العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, wanda a yau muna 5 ga watan Jimada al-Akhir, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara ta 2022 Nasraniya. In ba a manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mursalat, wanda a satin da ya gabata mun tsaya a aya ta 28. A yau za mu tashi a aya ta 29 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالات صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, ya ce, In ɗaliku ila ma kuntum bihi tukadzibun. Allah yana magana ne da maƙaryata, masu ƙaryata ayoyi na Allah subhanahu wataala. Ya ce, wailun yawma idhil lil mukazzibin. Bone ko alƙawarin azaba a wannan yinin ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Sai Allah ya ce da su, in taliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun. Ku tafi akan abin da me ko kasance kuna ƙaryatawa. Me suka kasance suna ƙaryatawa? Kafirai sun kasance suna ƙaryata cewa da akwai ranar alƙiyama da hisabi da sakamako da aljanna da wuta. Sun kasance ba sa yadda da wannan ko suna ƙaryatawa. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce da su ma in ɗaliku, manufa kamar izgilanci ne ake musu. To ku tafi zuwa abin da kuke ƙaryata, ba dai wuta bace, ga ku ga ita. An gane? Allah ba dai wuta bace, to gashi ga ku ga wuta, ku je ku shiga. An gane? Don haka wannan Allah yana gaya mana abin da zai kasance ne a ranar alkiyama, kamar yadda wasu ayoyin suka zo da irin wannan siga ta cewa su waɗanda suke izgilanci Allah subhanahu wataala yana musu wannan. Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna 'alal ara'iki yanzurun. To a duniya sun kasance me? Innal ladina ajamu kanu minal ladina amanu yadhakun. A duniya suna mana dariya, alkiyama kuma Allah ce yau kuma yini ne wanda mu ma za mu rama dariyar mu, yini ne wanda mu ma za mu yi wa kafirai dariya alal ara'iki. Sannan kuma mun ga mai musu dariya in Allah da muna kan gado na sarauta. Allah ya ce yanzuruna, suna kallo zuwa fuska ta Allah subhanahu wataala. An gane? Da haka wannan Allah subhanahu wataala ya faɗi haka ne, in daliku ila ma kuntum bi tukadzibun, ku tafi zuwa waɗanda zuwa abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa. In daliku, aka sake musu wata magana ta izgilanci da ta cin fuska. To ku tafi ila dillin, zuwa wata inuwa, zai talasu shu'ab, wanda take da ɓangare guda uku, take da gefe guda uku. Manufa menene ake nufi a wannan? Abin da ake musu bayani shine Wannan inuwar da ake nufi ba inuwa ce ba inuwa ba, saboda me? La zalilin, an ce kuma ila zillin ko zuwa inuwa, sai kuma aka ce la zalilin, ita inuwa kuma ba ta da inuwa. Kaji fa Allah ya ce ku tafi zuwa inuwa, sai aka ce inuwa kuma ba ta da inuwa. Wala yughni min al-lahab, ba za ta iya kare mutum ba daga lahab, manufa zafi. Asalin allahabu shine me? Shine irin kamar obin na gidan biredi wanda ake na ƙasa, an gane ya ɗau zafi ko? To wannan shine lahab, ya riga ya ɗau zafi, sai aka ce to ku je la zuwa wannan inuwa, amma ku san inuwa fa la zalilin, ba ta da wata inuwa da za ta kare mutum daga me? Daga ƙuna. Wala yughni, sannan ba za ta wadatar ba minan lahab, daga me? Daga wannan lahab din. Wannan na nuna cewa Allah yana nufin cewa ana nufin su tafi zuwa wuta idan ta me bala'in ta yayi sama, wutar ta me ta ruru sosai, to zai kasance hayaki zai tafi, zai cika wajen, saboda tsananinsa da ƙarfinsa zai kasance me? Zai kasance yana da kamar harshe guda uku. Ita wannan hayakin kaga inuwa zai baya ko? Amma wannan inuwa hayakin za ta amfanar daga bala'i ko ƙara bala'i za ta yi, tunda hayaki daman bala'i ko shi kadai yanzu da za a yi gobara wani ɗakin wuta ba ta shiga ba, wani yana cikin iya hayaki zai kashe shi, ko ba haka ba? Saboda hayaki in yayi yawa zai sanya numfashin kai fara ɗaukewa, da ƙarshe ma mutum zai zuwa ta bai wuta ba taɓa shi ba amma ya mutu, me kashe shi? Hayaki. To Allah ya ce su tafi zuwa wannan hayakin da zai kasance inuwa ce, amma inuwar da mai ba ta wadatarwa, ba ta kare mutum daga wannan bala'in. Ya ce innaha, ita wuta ɗin, Allah ya ce tarmi bi shararin kalqas, tana jefa da sharruka kalqas, kai ka ce alqas katan bene ne. Malamai suka ce abin da ake nufi ai ya taɓayar sharar min lahbiya kalqasi, wani fa wannan harshen nata da bala'in nata yana yin sama, irin wuta tana balbal ɗin nan sama, kalqasr, kamar manya-manyan gini, kamar a ce gidan mutala, kamar a ce duk dai ginin da kaga manufa babba, kamar wannan kai shine zai zo ma ƙwaƙwalwa ko. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce alkal husuni, kamar manya-manyan katangu, haka wutar za ta sama. Haka nan aka rawaito daga dai Ibn Abbas ɗin da Qatada da Malik da Zaid dan Aslam da wasu suna cewa ya'ani usulu ash-shajara, zai kasance kamar abin nan tushen bishiya, manufa bishiya kamar ce ta dabino doguwa ko, to haka harshen wutar jahannama zai dinga tafiya. Yanzu in kana cikin lahab ɗin nan, wannan bala'in ya taso kuma kana cikin Allah ya kiyaye mu, kana cikin wannan inuwa ta me, ta hayaki, me zai amfanar da kai? Ba abin da zai amfanar da dan wuta. Allah sai ya sake ma bayanin dai bala'in, ya ce ka annahu jamalatun ko jamalatun sufur. Kai ka ce me? Shi wannan bala'in zai kasance ai jamalatun ko jamalatun sufun, shine kal iblis sudi, kamar me baki na raƙumi. Ka taɓa ganin baƙin raƙumi? Na'am. In ma da akwai ni ban taɓa ganin sa ba. Wannan buga misali ne da Allah yake idan ka san bala'in da yake ciki. Haka abin nan ya ba da, ya fassara Mujahid da Hassan da Qatada da Dhahak. Haka na Ibn Jarir Tabari ya zaɓi wannan, ya ce jamalatun sufur ɗin nan, maimakon mu fassara shi a zahiri mu ce kamar abin nan ne raƙuma wanda sufur fatsi fatsi ko, su sai suka fassara da me al-ibl sud, baƙaƙen raƙuma. Shi yasa muka ce duk yanda za a je a dawo, ka dinga ƙoƙari kana fassara alƙur'ani da abin da magabata suka fassara. Ba wai zahirin sa kai ka iya larabci da abin da ya zo a larabci da haka zaka fassara shi ba, a'a, Ka dinga rawaitowa wane ya ce, wane ya ce. Wannan shine addini na Allah, saboda addini gaba ɗayansa da ruwaya ne. Duk lokacin da ba ruwaya ba addini. An gane? Shi yasa an ka duba Sharh Sunna na Al-Barbahari zai dinga ma bayani addini yana cewa bi taqlid, da taqlidanci ne. Sai ma bayanin taqlidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malama kaka ce taqlidanci da zan bi malamai na, iyaye na, ya ce a taqlidanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mana fa bin sa ido rufe, duk inda yayi aljanna sai alkhairi ne, duk inda ya nisanta sharri ne, kai ma ka nisanci wannan abu. An gane? Haka nan wasu malaman suka ce kamar da aka rawaito daga Ibn Abbas da Mujahid da Sa'id dan Jubair, ka annahu jamalatun sufur, ya ce ya'ani jibalus sufni, kai ka ce abin nan ne dutse wanda ya kasance a ba akan jirgin ruwa ba, manufa irin jirgin ruwan nan ne kamar dutse tafke ke, an gane? Kai ka ce kamar wannan haka wuta harshen ta yake sama ga 'yan wuta. Haka nan an rawaito daga Ibn Abbas yana cewa ai ka annahu jimalat, ya ce qit'un hafin, kai ka ce wani yanki ne na me narkakkiyar dalma, yadda kaga duk inda ta taba menene bala'i ne ko da haka mu kiyaye. Haka nan Ibn Kathir ya rawaito ya ce al-Imam al-Bukhari ya kawo da sanadinsa har zuwa ga Abdullah da Abbas, ya ce ya zuwa ga Abdurrahman dan Abba dan Abis, ya ce na ji Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa tarmi bi shararin kalqasr. Qala, ya ce kunna na'midu ila al-Habasha thalathata azru wa fawqa dhalika fanarfa'uhu lil bina wa nusammihi al-qasr. Yace mu mun kasance na'midu ila al-khashaba, muna tafiya mai mu samo ƙatan, kamar yanzu mu ce tunda a yanzu ne mu ce katako, an gane, mu sanya shi zira'i 3, to sama da shi sai mu sama da shi, sannan mu ɗaukaka gini a kansa, kamar dai mu ce me an yi ɗakin kenan ko. Ya ce wannan shi muke kiransa alƙasu, tunda daman an ce alƙasu abinda ake nufi bene ko, amma a yare na zamani shine me ƙatan bene wanda za a ce masa mai kama hawa kamar 30, 40, 50, shi ake kira alƙasu ko. Shi yasa ma a larabcin zamani ake kira ƙasrul jamhuriya, manufa gidan shugaban ƙasa sai ake kiransa ƙasrul jamhuriya, an gane? Na'am. Almuhim dai wannan ya nuna mana yanayin bala'in da girmansa ko. Su ana Allah ya musu wannan tahaddin, wannan kuma wannan izgilanci, ya ce to ku tafi zuwa abin da kuke ƙaryatawa, ku tafi zuwa wata inuwa wacce ta kasance tana da ɓangare uku, amma fa inuwa kuma ba inuwa wacce me wanda za ta wadatar daga, za ta kare mutum daga cutarwa daga wannan zafin. Allah ya ce kuma ta kasance harshenta ya kasance yana jifa, yana sama kamar me, kamar ƙaton gini, alƙaso kenan. Wasu malaman suka ce kamar me, kamar baƙaƙen raƙuma, kamar yadda muka rawaito daga Abdullahi da Abbas da wannan. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, ya ce kai a taɓewa da narkon azaba ya tabbata a wannan yinin ga wanda suke ƙaryatawa da me, da alƙiyama da sakamako. Wannan shine sakamakon abin da za a yi musu, za a yi musu izgilanci da abin da me, da abin da suka kasance suke ƙaryata, kamar yadda Allah ya ce hadhihi an-nar allati kuntum bihi tukazzibun, wannan ita ce wutar dai da kuka kasance kuna ƙaryata. Kaga kun ƙaryata yanzu, to Allah ya ce zuqu, ku ɗanɗana, ku ɗanɗana tunda kun ce ƙarya ne, babu ko? To Allah ya ce to ku ɗanɗana. Na'am, Allah ya ci gaba da cewa
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce hadha yawmu la yantiqun, Wannan yini ne wanda me wanda ba a magana, ai la yatakallamun, yini ne wanda ba za su yi magana ba. Allah ya ce kai wala yu'zanu lahum, ba za ma a ba su izini su yi magana ba. Fa ya'tadiyun, balantana su ba da uzuri. Ina uzuri yake? Allah ba zai karɓa ba. An gane? Ibn Kasir ya ce ai la yaqdiruna ala al-kalam, kana son yin magana amma ba za su iya magana ba. Wala yu'zanu lahum fihi, ba za a yi musu izini su yi magana ba. Li ya'tadiru, dan su ba da uzuri. Bal qad qamat alaihim al-hujja, ya ce hujja ta tsaya akan su, saboda Allah ya aiko manzo ya sauka da littafi. Wa waqa al-qawlu alaihim bima zalamu, kuma magana ta tabbata akan su cewa annahum ashabun nar, cewa annahum la yu'minun. An gane? Fahum la yantiqun, dan haka ba za su yi magana ba. Da haka wannan malam Ibnu Kathir ya ce wa arasatil qiyama halat, ka sani farfaja alqiyama hali hali ne. Yace mana wa rabbu ta'ala yukhbiru anna hadhihi hala, Allah yana ba da labari a wannan halin. Wa taratan ya ce taratan wa an hadha wa an hadhihi alhala taratan, yana ba da wani lokacin kuma wani labarin wani yanayi, liyadulla ala shiddati al-ahwali waz-zalazil yawma idin, domin ya nuna ma bala'i da tashin hankali a wannan yinin. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a nan ya ce me yawmu la yantiqun, yini ne da ba za su magana ba. Amma a wata aya kuma za su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah ya ce a wani lokacin za mun rantse da Allah har da ubangijinmu mahaliccinmu ba mu kasance mushrikai ba. Allah ya ce unzur kaifa, na'am, la ba suka ce wal yawm wallahi rabbi ma kunna mushrikin. Sai ce unzur kaifa kazzabu ala anfusihim, ku duba ku ga yadda suke wa kansu ƙarya. Kaga Allah ya ce yawmu la yantiqun, wannan an baka wani labarin wani hali ne. A wani wajen kuma fa za su zo me za su yi magana, za a ba su dama su yi magana. A wani wajen kuma fa Allah nan ba a ba su ba, nan sun zo sun yi ƙarya. Sai a zo kuma wani wajen kuma wal yawma nakhtimu ala afwahihim. Allah ce wannan yinin za mu rufe bakin su, wani halin kenan. Wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce sai hannayensu da kafafuwansu su ba da labari akan abin da suka kasance suna aikata. Wa qalu li juludihim, sai bayan an gama sun gama shaida hannu da ni akai kaza, kafa ba kaza, an rufe bakin. Sai Allah ya dawo da magana. Wa qalu li juludihim, sai su ce da fata su lima shahidtum alaina, saboda me za ku ba da shaida akan mu? Ni din da kuka shaida ta za mu sha azaba ai. Qalu an daqana Allahu alladhi an daqa kullu shay, sai Allah wanda ya sanya komai ya magana shi ya sanya mu ni magana. Kenan hali na alkiyama ahwal ne, an gane? Wani wajen da za a je ba magana, wani wajen za a ba da dama a magana. Sai ga ana uzuri na ƙarya, wala yu'zanu lahum fa ya'tadiru. Ai a wancan halin za a zo halin da za a bashi uzuri yi magana, sai magana sai ƙarya. Kamar da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi yana Sahih Bukhari, ya ce Allah subhanahu wataala zai zo da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam da mutanansa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Nuh, shin ka isar da sako na? Sai ce ƙwarai ya Ubangiji, na isar da sako. Sai ce da mutanen Annabi Nuh, ya isa muku da sako? Sai ce mu ba wanda ya taba zuwa, ba mai gargaɗi ko mai wa'azi da ya zo mana. Sai ka ji yadda suka faɗa shine me kamar falanas'alanna allazina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin. Allah ya ce sai mu tambaye annaba ma manzannin. To kai yaya Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, ga abin da suka faɗa, me zaka ce? Sun ce baka je ba. Sai ce ya Allah, ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zuriyarsa su ne za su yi mana shaida, za su yi shaida. A'a, sai to sun ganka ne suna wajen ne yaya, sai mu zo mu shaida, Allah ka ba mu labari a littafinka. Sai annabi Nuhu ya isar da sako, sai Allah ya karɓi shaida. Shine faɗin Allah subhanahu wataala, litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. An gane? Da aka sai mu shaida. To kaga a wannan wajen su ma an nemi sun ba da uzuri har sun yi ƙarya ko ya an yi san muku, a'a ba wanda ya zo, sun ga zata sun ci bilis ko a wannan yinin ba a wannan. An gane? Da haka ahwal ne na ranar alkiyama. Wani wajen me ba a magana, wani wajen za a ba da dama a yi magana, wani wajen kuma za a zo a hana magana, fatarka da jikinka da hannunka da ƙafarka su ne za su ba da shaida a kanka. An gane? To haka hali na alkiyama Allah subhanahu wataala ya sanya shi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka ja aya, an daga kullu shay ko ya sanya komai magana, Allah zai sanya sallah za ta zo ta yi shaida akan ma'abocinta, azumi. Amma sallah wani abu ne mai jiki da muke ganin sa, amma haka Allah subhanahu wataala ya sanya dukkan komai magana. Da haka sallah za ta zo ta yi jayayya, wani fata kafa waje ya Ubangiji wani yana yin sallah, a bani cetonsa, azumi, sadaka, haka abuwa bai ayyuka na ƙwarai za su zo suna mai suna neman a ba da ceton ma'abocin mai wannan ayyuka. Da haka ahwal ne na ranar kiyama. Da irin waɗannan ne ake samun arna suke zuwa suna mai suna ta aya Qur'ani da akwai cin karo. Yace nan Allah ya ce ba za a ba su izini ba ma ba la yantiqun wala yu'zan lahum fala fa ya'tadiyun. Yace yini ne wanda ba za a yi magana ba, ba za su yi magana, sannan ba za a ba su dama ba balantana su yi uzuri. Can kuma Allah ya ce sun yi magana, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Can kuma an ce fata su je za su yi magana, sai a nan sai su ce to yanzu yaya, wacce za mu gaskata? Ka ji ba ka tunda da ba an ne wa ce ba da baka gaskata, mu mun gaskata ko kuma mun gane abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ba wani cin karo a cikin wannan magana. Da haka sai dai su rudar da rudadde, amma ba wanda ya kasance akan tafarki managarci ba, wanda yake fassara Qur'ani yanda ya dace ya fassara shi. Da haka Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, wuta ta tabbata a wannan yinin ga waɗanda suke masu ƙaryata. Manufa wuta ta tabbata ga waɗanda suka kasance ne a wannan yinin an hana su yin magana, kuma ba za su ba da uzuri ba, ba su da wani sakamako sama da me wuta da Allah subhanahu wataala yi musu alƙawari saboda kafircinsu da bijirewa dokoki na Allah subhanahu wataala. Na'am.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ce hada yawmul fasl, wannan yini ne na me? Na rarrabewa. Jama'nakum, mun hada ku, wal awwalin, da na farko. Na farko shekararsa nawa? Yanzu shekara nawa da halittar duniya? To zai ga mana? Har ana yanzu za ga suna sanya ne da abin da suke sa da larabci za a sa, an za a ba da wani tarihi sai a ce shekaru, sai a sa shekara 350, sai a sa kafin a gaba, manufa qabla tarikh, tun ka ba a fara ma irge. A gane? Sai daga miladiya aka fara irge ko? To tun kafin nan da shekara 300 da suka wuce, ko a ce shekara 1000 kafin fara irge. Shi yasa yanzu ka zo a geography sai ka ji an ce an yi binciken wani dutse an gano ya kai shekara miliyan 1, ko ba haka ba? Ko a ce ai an gano kokan wani kai ana ganin cewa ya kai shekara 300,000, ko a ce an gano ɗan adam na farko a duniya da aka yi lissafinsa sai aka ga shekaransa 3,500 da mutuwa, su ne shi ne farkon duniya. Haka ko su kansu suna da saɓani, saboda duk mene Duk gaba ɗaya wa inhum illa yakhrusun, kawai kutsawa ne, ba wani ilimi a cikinta. An gane? Da haka ba wanda ya san na farkon duniya zuwa yanzu shekaru nawa akai. Amma abin da muka sani na farko, daman sun kasance suna da me? Suna da dogayen shekaru. Wannan al'ummar da Allah subhanahu wataala ya halicce mu a cikinta, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarun al'umma ta 60 ne ko 70, ya ce kaɗan ne suke wuce haka, ko ba haka wani? Da za a nan lissafa mu wanda suka kai 80 guda biyar za a samu, zai wahala, sai dai a samu ɗaya biyu in an samu. To amma daga 60 zuwa 70 kaɗan suke wuce haka, mafi yawanci ma ba a kai haka Allah yake karɓar rayuwa. Amma na baya fa, na baya mu ba da misali ga Annabi Adam, shekararsa 1000 Allah ya rubuta masa zai a duniya, 1000 ya gari da yawa ko? Ya ce da Allah ya halicci Annabi Adam sai ya shafa a gadon bayansa, sai zuriyarsa ta bayyana gaba ɗaya, ya gansu gaba ɗaya. Sai ga wani yana ta ƙyalƙyali, ya ce ya Allah wannan waye? Ya ce ɗanka ne Annabi Idris. Ya ce shekarunsa na? Ya ce 60. Ya ce Allah sun mai kaɗan, ni 100 fa 1000 zai. Ya ce ya ce to a ƙara mai 40 nawa ya zama 100. Ya ce a ƙara mai, ya ce eh. Ya ce ina mala'iku, ga mu ku shaida, aka rubuta. Sai Annabi Adam ya shekara 960, sai mala'ikan mutuwa ya zo ce ya ne? Ce na zo ka wuce. Ya ce ina? Ya ce ai da raguwa 40. Ya ce ba ka ba ɗanka Annabi Idris bai? Ce a ba wanda na ba. Sai Allah sai aka zo da lissafi gashi a rubuce, ka gani, mala'iku suka yi shaida. Da haka dan tun lokacin, kamar yadda zo a hadisi, aka wajabta yin in an yi alƙawari ai me ai rubutu a samu shaida dan irin wannan. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Annabi Adam ya manta, sai zuriyarsa suka yi mantuwa. Manta ba daga gaya ba, yaushe aka wannan kai, amma shaida eh a gabana wannan eh kuma ga littafi ga sa hannunka, yanzu kana da wani dogon labari. Sai ka ce to alhamdulillah tunda an samu shaidu kuma gashi a rubuce, ko wannan sanin na ne na yadda, bayan da zaka go ko ta aka je an gama da magana. To kaga ka duba shekarar Annabi Adam, duba shekarar Annabi Nuh alaihi salatu wassalam ta da'awa kawai, Allah ya ce ne alfa sanatin illa 50, shekara 1000 banda 50, shekara 950. Wannan fa akhadhahum at-tufana, wannan ana ma zancen shekaru na da'awa kafin tufan. To bayan tufana da yazo shekara nawa ne? Kafin Allah ya aiko shi shekara nawa ne? Ba mu sani ba. Yanzu dai mun san na da'awa kafin tufan shekara na 950. Za ka shekarun nawa suke? Amma kai yanzu alai yanzu ka ga mutum shekara 950, ai ina ji numfashi ba sai ana sanya mai oxygen ko ba haka ba, kullum cikin oxygen yake. Jikokin jikokin tattaɓa kullum jikokin wane ne nasa suna nan suna Allah ya sa ya wuce. Mu wannan mun na rasa ma bai alakarsa da mu fa, sai a ce ai kakarsa na 15 ko na 20 shi ya haifi babanka, ko ba haka ba? To ai wannan ba dan uwana bane ko a lissafa mu na yanzu ko. To dan haka wannan ka kula da shi. Zaka duk waɗancan ɗin Allah ya ce hada yawmul fasl, wannan da yinin da Allah ya tashe ku yini ne na rarrabewa tsakanin musulmai da arna, tsakanin mutanen kirki da mutanen banza, tsakanin masu ayyuka na ƙwarai da akasin su. Haka Allah ya kira sa yawmul fasl, kamar yadda Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ce ku mujrimai a wannan yinin ku rabe mana, ba ku yi gefe, ku ban mu'minai a gane ku a gane su. An gane? Da haka a wannan yinin Allah subhanahu wataala yake rarrabe tsakanin mu'minai da arna, da yake sanya wa mu'minai haske ta alamomin wajen sujjada su, ko ta wajen sujjada su zai kasance suna da haske. Yas'a nuruhum baina aydihim, Allah zai sanya hasken su a gaban su da a bayan su. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana, zuwa ƙarshe.
An gane? Da haka rana ce ta rarrabewa. Allah bai rarrabe tsakanin muminai da kafirai ba a wannan yinin, to zai kasance da muminai da kafirai duk ɗaya suke a wajen Allah. An gane? Da haka Allah subhanahu wataala sai ya rarrabe su a wannan yinin, kamar yadda anan ya rarrabe mu. Ba mamaki zai kasance anan mun kasance wulaƙantattu, ababan izgilanci, ababan kaza, amma a wancan yinin fa zai kasance zai mu ne za mu kasance maɗaukaka a wajen Allah, muna ƙarƙashin inuwa al'arshi lokacin da ake shan wahala, ana shan gumi, wuta tana bin mutane, ana faɗa cikin ƙarƙashin cikin wuta lokacin tsallaka siradi, ana kaza. Amma mu in Allah ya da Allah subhanahu wataala zai tseratar da mu salin alin. Kaga an rarrabe. A wannan yinin ne Allah zai rarrabe tsakaninmu da arna, ta yanda zai kasance mu din dai za mu kasance a wajen Allah subhanahu wataala ashabul yamin. An gane? Da kuma abin nan muqarrabin ko za mu kasance ashabul yamin da muqarrabun na Allah subhanahu wataala. Wancan ashabul shimal ko za su kasance yan wuta. Allah ya rarrabe, da haka mu kiyaye wannan. Yace me? Fa in kana lakum kaidun, to a wannan yinin idan har kun kasance kuna da wani kaidi, Allah ya ce fakidun, ai fakiduni, ku yi min kaida. Don abu da za ku haɗu, ai kuna da yako, to ku haɗu ku yi tawaye. Za ku iya? In za ku iya ku yi. Ban san ko wajen 'yan izala ba, saboda shekarun baya da suka wuce da wani mai kula da Bid'a TV wanda ake kira Dr. Disina, da wani rubutu da ya taɓa yi lokacin da za aka yi wata zanga-zanga a Bauchi. Da aka yi wannan zanga-zanga sai ya ce me shine shi ya yarda da zanga-zanga, yana bayanin halaccinta. Saboda kan san ɗan izala ba wani kan gado ne da shi ba, abin ikhwan da na sufi da na wane ne shi zai ɗebo wuf zai haɗa akan abu guda ɗaya. Kuna ganin bala ku ɗaya suna cewa kuna da zafafawa, kuna wane ne, kuna wane, amma su ne suka fasa. To da haka sai rubutu ya ce wai wannan abin nan muzahara da ake, wannan da ake kiran da Hausa zanga-zanga da ake, wai ya halatta, kamar yanda rana alkiyama ƙananan yara za su yi zanga-zanga, za su yi zanga-zanga. Allah ya ce ku shiga aljanna, sai ba za mu shiga ba sai da iyayenmu. Ku shiga, a mu ba za mu shiga ba. Kaga sai wa Allah zanga-zanga. To daga baya kuma Allah sai ya ce me? Sai ce to ku shiga aljanna. Aka ta buga da shi ya kiya janye wannan magana, sai da aka bugawa wani Dr. Abubakar Gwanin Kudu waya, da aka gaya masa, ya masa magana, sannan gogewa ya bai fito ya ce wannan abin da ya faɗa ba daidai, kawai dai ya goge saboda a zo da lafiya, ba wai dan yana ganin yawwa, ba dai yana ganin abin daidai ne ko ba daidai ba. An gane? Kamar yadda za a gani yadda ba su da kan gado, Isa ya Rabi ya mutu, sun cika duniya da ta'aziyya. Yanzu ga a Sheikh Saleh Al-Luhaidan ya mutu, baka ji ko harafi ɗaya ba. Na sun san shi, sun san shi sarai sarai, sun san shi, musamman wanda suka je jami'a Islamiyya, wanda suka je Saudiya, duk sun san wane ne shi. Amma ko alama babu me wanda ya fito yana magana. Wancan kayi in kayi na shugaban yaɗa shirka a Najeriya da Afirka baki ɗaya, kayi in kayi akan ma a dinga ɓata lokaci ana kaza, ana yabansa, ana menene. To su kuma yanzu sun zo sun yi gwamnati can, sun ce kafiya guluwi. Su kuma anan me suka yi? Sun dawo murji'a kenan ko me za a yi kiransa? Da haka ba su da kan gado a bisa dukkan al'amura. Kamar yadda za mu ga a wannan rana da muke ciki, ko tun yau kwana biyu ko tun shekaran jiya, suka zauna a can majalisar su ta Abuja akan cewa lallai hakika ya zama wajibi me akan wai tattauna akan matsalar da Dr. Jale ya kawo ta iya nan sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ta bugawa, wanda hakan ya sanya suka yi me suka yi wannan zama. Mun ji dai magana da shi yayi da dalilansa, mun ji kuma inkarin da su Dr. Ahmad da su wannan suka yi masa, wannan Pakistan da zafin da suka yi da Asadus Sunna, shi ya raddin nasu hadda hauka, Cewa wai Abubakar Gumi ya karantar da Muslim, kuma bai taɓa zuwa ma mas'alan ma ya kula ta ba. Saboda haka wannan zai nuna ma kwata-kwata ma mas'alar ba ta da muhimmanci. Saboda Abubakar Gumi shi da annabin da Allah ya aiko 'yan Najeriya kenan ko? To da haka mu mun yi tsammanin zaman da suka yi majalisar malamai da suke cewa ta Izala da ta zo nan, mun zata za a sanya abin live a tattauna tsakanin Pakistan da shi, ko tsakanin wanda suke tare da Jana da wancan. Sai aka fito zama abin nan na 'yan Ikhwan kawai yanzu an ja masa kunyi ne ya daina magana. A to ina gaskiya take? Ku me ce matsayin ku a matsayin ku na ƙungiya wanda suke idiyayin sunna? Abin da ya faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne? Shi ne al'umma abin da suke buƙata. Amma ya shiru ne yanzu ina faɗa sai ka ce ne shiru, abin da nake ƙudurta in ba daidai ba ne na mutu na haɗu da Allah da wannan mummuna aƙida, ai bai dace ba. Dace a gaya min gaskiya da wanda suke da irin fahimta ta su gane su janye, ko ba haka ba? In kuma wancan ne mafi gaskiya a tabbatar da shi, ko ma menene a me a tattauna ta ilimi. Wannan ita ce sunna, shine addini na Allah. Wannan yana daga cikin shari na kungiyanci, an gane? Da haka dole ya kasance mu ma ana rarrabewa tsakanin me, tsakanin Ahlus sunna wanda ba Ahlus sunna ba a cikin dukkan mas'aloli, a gane kaza shine daidai, kaza ba shine daidai ba. Da haka Allah ya ce hada yawmul fasl, wannan shine yini na rarrabewa. Yace jama'anakum, mun hada ku, wal awwalina, ku da na farko, fa in kana lakum kaidun, idan za ku iya wani kaidi ta yanda za ku fice daga kamuna da hukuncin da zan yi muku na adalci, kowa abin da ya aikata da sakanta masa da shi, in zai iya fakidu, in za ku iya fakidun, duk ku haɗu ku yi min kaidi. Kamar yadda Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. Allah ya ce ya ku aljannu da mutane, idan kuna da dama ku fita daga iko na da yake sammai da kasai ku fice. Allah ya ce la tanfuduna illa bi sultan, ba za ku iya fita ba sai da me? Sai da dalili. Kamar Allah yanda Allah subhanahu wataala ya ce wala tadurrunahu shay'a, ba za ku iya cutar da Allah ko kaɗan ba. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa ya ku bayina innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni, ku ba za ku iya amfanar da ni ba, balantana ku amfanar da ni. Yace walan tablughu dhurri fatadurruni, haka nan ba me ba za ku iya ba ku mallaka yanda za ku cutar da ni, balantana ku cutar da ni. Duk duniyar nan da za su haɗa wajen yi wa Allah biyayya ba su amfanar da shi ba. In za su haɗu gaba ɗaya wajen kafircewa Allah ba wanda ya cutar da Allah. Ina fata an gane. To da haka waɗannan dalilan duk suna nuna me? Suna nuna cewa lalle hakika ba wanda ya isa wa Allah kaidi. Allah ce innahum yakiduna kaida, su suna yin kaidi. Eh ce wa akidu kaida, ni ma ina musu kaidi. Cikin kaidin nawa shine al-imhal, ina barin su su yi ta zunubi har sai sun zo na kama su. An gane? Shi yasa ya ce famahilil kafirina amhilhum waida, ya ce ka dan jirkinta kafirai shi ta kafirci a jinkirta, ya ce amhilhum, ka jinkirta musu waida dan kankanin lokaci, ko shekara miliyan ne. Yanzu ina mutanen annabi nawa suna ina shekarun dubunnai sun wuce, ina mutanen waye, ina mutanen waye. Kaga duk shekarun da zaka yi Allah yana me shi a wajen Allah ne, wa inna yawman inda rabbika ka alfi, yini guda a wajen Allah kamar shekara 1000 ne mimma ta'uddun, cikin abin da muke irga. Kai ne ga kai na fa jima a duniya, kaga layin nan lokacin kana abin nan kwala lokai gaba da shekara 60 70 80 zuwa 100 in ya kasance an samu haka. A wannan lokacin sai ga unguwan nan gaba ɗaya fage wata ƙin local government za ka kewaye baka sami shekara 120 ba. Na'am, ba lallai a samu ba mai shekara 120. To kaga me aka yi mutanen baya, kamar yadda aka rawaito a Isra'iliyat, wata mata ɗanta ya mutu, ta zo tana ta kuka. Wani ya zo yana ba ta haƙuri, bai wa Allah ke haƙuri, wai me yasa ke kuka? Ta ce to ni abin da ya bani haushi, yan nan ɗan ƙaramin yara mutuwa ta zo ta shekara sana ta shekara ta 500 fa kacal. Shekara 500 ɗan ƙaramin yaro ne, tana shekara ta 500 kacal.
Kana ganin yayi kankanta da mutuwa, saboda su ba mamaki suna dubunnai ne, Allah ya labarin saka. To ka kai fa shekara kaza kai 120 ma ba za ka gani ba, ko ba haka ba? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake neman tsari daga wasu'ul ko wasu'il kibai da me da tsufa wanda zai kasance irin mummuna da gargaje wannan da za sai an juya da kai, an sanya ma famfas, an yi wane ne yau kai din ma a rasa wai lafiyar ka kalau ko baka da lafiya, saboda tsufa ko saboda kullum a wai wai kake kafata cikin ciki na hannuna, wataƙil ma ka daina iya magana, wataƙil in an zo wani yaro ya ma haka sai ka fashe da kuka, ko yana zo kana ta sai an zo ana kai wai wai, saboda kai ma ka dame. Kamar da Allah ya ce sannan daga baya ku dame da'afan, ya ce ku dame da'afan wa shaiba, ku dawo rauni da shaiba da farfara. Manufa kaga tun daga da'af kun fara, amma da ƙarshe kuka koma da'af in Allah ya baku. Yaro ƙarami ka zare mai ido sai iya kuka ko? Haka shi ma babban ya tsofa ya kai wannan yana babanka ne ko kakanka kana baya haka sai fashe da kuka. Ai ya ne sai ga ya fara kuka. Wata dattijuwa da Allah ya bata shekaru da yawa a unguwarmu, ɗanta ma ya ɗan tsufa duk da ba sosai ba, akalla dai zai kai shekara 65 haka. To da ɗanta na farko shi ana bazanta ya kai shekara 90. To ita in ta zo wajen ɗan nata shi ba iya miƙa, in ta zo yana son shan ruwa sai ta je ta kawo masa, yana waye haka sai ta fashe da kuka, ana mai wai ɗan yaron nan wai shi ne da gargajiya haka. To ita ce uwarsa ko kaga ita dole ta gashi yaro, ita ce take masa hidima, Allah ita ya ba ta ƙarfi da waye, da kanta za ta kewaye gudan fage ta yawanta, tana da shekaru sama da 100 da wani abu, amma shi wajen 90 tana ganin sai yaro ƙarami amma ba iya ba miƙewa sai a ɗago shi, zan kama ruwa sana a ɗago shi a sa shi a fo. In tana zaune ita take masa hidima kamar da ta yi masa lokaci yana jariri ko. Da haka wannan ne yake sa ta yin kuka, wai ɗan ƙaramin yaron nan jikinsa har ya da haka, tana mamaki waye da ya yi wannan lalacewa jikin nasa. Na'am, Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, ya ce wuta ko alƙawarin narkon azaba a wannan yinin ya tabbata gawa, a wannan yinin ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Su ne wa waɗanda suke ƙaryata me cewa a ranar alƙiyama za a rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, suke ganin cewa kuma ƙarya ne, ba wani yanda za a tayar da mutane a haɗa na farko da na ƙarshe. Suna cewa akan ma nadri masa'a, ba musamman me ce alƙiyama ba. Sai yana cewa inna zunnu illa zannan, mu ba fa abin da muke tunani banda ma zato ne ma, wa ma nahnu bimustaqinin, mu ba mu da yaqini akan cewa wannan abin ma gaskiya ne, ƙarya ne ma gaba ɗayanta. An gane? Da haka Allah subhanahu wataala ce waɗanda suke haka to alƙawarin narkon azaba ya tabbata a gare su. Na'am.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce innal muttaqina, kaga duk ana mazanta ƴan wuta ko? Za mun ce alqur'ani haka yake, sai tsoratar sai kwadaita. An gane? Dan duk wanda kaje yana kullun tsoratarwa ba abin nan ba ne, bai bi tafarki na alqur'ani mai girma ba, ya bi tafarki na khawarijawa. Duk wanda da kaji kuma kullun yana kwadaitarwa ba ya tsoratarwa, shi ma bai bi tafarki na alqur'ani mai girma ba, ya bi tafarki nawa na murji'awa. An gane? Amma su ahlus sunna suna me? Suna sanya me tsakanin Tsoratarwa da me da kwadaitarwa a koda yaushe al'amarin su kenan, a tsoratar a kwadaitar, tsoratar a kwadaitar. Da haka Allah ya ce innal muttaqina, haƙiƙa masu tsoron Allah subhanahu wataala, masu kiyaye dokoki na Allah subhanahu wataala, fi zilalin, suna cikin inuwa, wa uyun, da idarwa. Zai kasance ranar alkiyama Allah yana babu labari waɗanda suka bauta masa suka kuma aikata ababen da ya wajabta musu, suka nisanci ababen da ya haramta musu, ranar alkiyama za su kasance a cikin aljannatai da me da ni'imomi, wanda aljannatai zai kasance idan ruwa na fita, sabanin ƴan wuta wanda zai kasance suna me suna can min zillil yahmum ko kamar yadda ya faɗa, wanda za su kasance a cikin abin da aya ba ta faɗa, cikin me, cikin inuwa ta me, inuwa ta hayaki ko, wanda bala'i ne kan bala'i. Da haka Allah ya ce su ƴan aljanna ba irin wancan ba ne ba fa, su za su kasance tunda an ce hada yawmul fasl, an rarrabe tsakanin makoma tawa ƴan wuta da ƴan aljanna, mu'minai da kafirai. Da haka Allah ya ce su za su kasance a cikin inuwa da idan ruwa, wa fawakiha, da kuma ƴaƴan marmari, abin nan ƴaƴan marmari ko mimma yashtahun, cikin abin da mutane suke kwaɗayi, suke burin samun sa. An gane dukkan nau'ika na me, na simar. Allah subhanahu wata'ala ya ce me, duk lokacin da aka zo musu da wani kayan marmari suka ci, Allah ya ce za su ce qalu rizqna, har qalu hadha alladhi rizqna min qabl, sai ai wannan shi aka kawo mana dazu. Amma suna ci sai Allah ya ce me, wa utubi mutashabiha, sai su gansu ai sun yi kutan kamanceceniya ne, ka gatsa sai ka kamar apple ne, sai ka kuma wannan gashi yana kanshin kaza, wancan kaza ne, mutashabiha, sun yi kusan kamanceceniya da juna. Haka abin aljanna yake. Zaga wannan goba ce, wannan kamar goba kamar, amma ita ma ina jin nau'i ne, kana gatsa wannan ka gatsa daban ne, wannan kuma wani abu ne daban. Kullum haka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a cikin aljanna da akwai abin da ido bai taba gani ba, sannan ne tunani bai taba ɗarsuwa a zuciyar ɗan adam ba, kunne ma bai taba ji ba. Sai ya ce ku karanta idan kun so faɗin Allah subhanahu wata'ala cewa me, na'am, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce rai ba ta san abin da za a ɓoye mata ba, min ƙorati a'yuni, na me, na abin da zai sanya musu sanyin ido, jaza'an bima kanu ya'malun, wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. An gane? Da aka rai ba ta san abin da aka koye mata na sanyin zuciya ba, ba wanda ya sani. Kana yanzu hauka ne ka zo ka ce ya Allah ka bani aljanna, a daman aljanna da gini iri kaza, ka cuci kanka. In Allah ya amsa ma ba ai kai da matsala ka ci ba, saboda wannan kai ne abin da ya ɗauki a zuciya ka kenan. Ka duba dan aljanna na ƙarshe duk ya kasance fa mai zunubi mai kaza, shine ƙarshen fita daga cikin wuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari. Yana fitowa da ƙarshe dai bayan ya je kusa da aljanna ya ga 'yan aljanna suna shagalin su, sai ce Allah shigar da ni aljanna. Sai ce ba da ka ɗau alƙawari ba za ka yace Allah ai ba zan wadatu daga ni'imarka ba. Sai Allah ya ce tamanna ya abdi, ya ba na yi buri, sai buri kaza, gida kaza, iri kaza, mata kaza, waye kaza. Yace har ubangijin sai yana ta mana masa da kaza yawa eh da shi kaza eh da shi da shi. Sai a bashi a ce za ka yadda a baka misalin duniyar nan da kwatankwacin ta sau 10. Shi saboda farin ciki ya ce ya Allah ka kai mun izgilanci, kai ubangijin halittu ne. Sai Allah ya dariya ya ce an baka haka. Shine a wata ruwa shine mafi ƙarancin wanda ake ganin mai ɗan fuloti ɗan kaɗan, gida ɗakuna biyu da ɗan kicin ke rago a rabu yadda muke.
Dan cikwalwa da tsakar gidan ba bai fuka ajiye bashin ba ya shirye an gama da wannan. To shine wanda ake ganin mafi dan ƙarancin waje a cikin aljanna. Da ana tausayi, da in wani ya ga sai Allah sarki, kaga shi dan gidan da ya samu. To kaga ɗan aljanna kenan. To ya kake gani mutum ya tsaya bata lokacinsa? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son addu'a jami', an gane, wanda za ta hada komai, kamar da hadisin Mu'az ko radiyallahu anhu da ya ja doguwar sallar nan, wancan da ya ci gaba da sallar sai ya kammala aka kawo karasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarshe ce me ka kasance kana, me ka roƙa a cikin sallah? Yace na roƙi Allah aljanna, na nemi tsarin sa daga wuta, ni ba zan iya doguwa addu'ar nan taka kai da Mu'az ba. Sai ce kai mu ma da alam muka tsaya, duk doguwar addu'a iyalan ne, a gane roƙon aljanna ne da dai matsari daga me, daga wuta. Shi yasa addu'a da ake da azumin nan bid'a ce. A ce Allahumma inna nas'aluka aljanna wa qasra aljanna wa dini wa uyun aljanna, wa sai wai ya ta lissafa abu, to da ƙarshe da abin da baka faɗa ba, ko ba haka ba? To amma ka roƙi Allah aljanna ya wadatar da kai. Rabbana atina fid dunya hasana. Anas bin Malik ya ce mafi yawan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya roƙi komai. Ya Allah ka ba mu a duniya kyakkyawa, a lahira ka ba mu kyakkyawa, kuma ka kiyaye mu daga azaba wuta. Menene ya rage ma? Kyakkyawa, lafiya ya shiga, arziki ya shiga, wane ne duk wani abu kyakkyawa ka roƙa. Da haka kai ma dage kai dinga yawaita wannan addu'a, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba abin da ya rage wanda baka roƙa ba. Da haka Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin yan aljanna, yake ta me, yake ce mana innal muttaqina, haqiqa masu tsoron Allah, fi zilalin, suna cikin inuwa, wa uyun da me inuwa kuma, wa uyun da idanuwar ruwa kala kala, idan ruwa na nono, na giya, na zuma, na zuwa ƙarshe, kamar da Allah ya ba mu labari a cikin suratu Muhammad. Yace wa fawakiha mimma yashtahun, da kuma ayan marmari, ayan itace cikin abin da duk suke kwaɗayi, suke burin samun su. Allah ya ce kulu wa shabu, ku ci ku sha hani'an. Manufa me hani'an? Da wasu ka cika cikin ku ko? Amma abin da ake nufi hani'an, manufa ba zai taɓa yankewa ba. Ba ranar da za ku zo a ce ai mangwaron bai nuna ba. A gani? La maqtu'atun wala mamnu'a, ba za ta taɓa yankewa ba, kullun da akwai. Wala mamnu'a, bayan nan da za a ce wallahi yau ba za a baku ba, yau ku yi haƙuri, kullun sai kun ci. A illa qilan salaman salama, kullun aminci, kai maganar da za su samu aminci aminci. Allah ta inna kadhalika najzil muhsinin, mu kama haka ne muke sakantawa masu kyautata ayyukansu. Kaga wancan inna kadhalika najzil mujrimin kenan ko alkafirin, a aya kuma naf'alu bil mujrimin ko. Dan haka wannan ya nuna ma sakamako nan ma an samu alfasl ko, hada yawm alfasl. To wannan gashi sakamakon yan aljanna, yan wuta kuma wancan shine sakamakon su. Allah ya ce wailun, bone, alƙawarin narkon azaba, yawma idin, a wannan yinin, lil mukaddibin, ya tabbata ga masu ƙaryata cewa muminai Allah zai rarraba su da sakamakon su da kafirai, su muminai za su kasance a cikin wannan ni'ima. To duk wanda ya ƙaryata to sakamakon sa fa yana a wannan yinin shine wuta. Na'am, Allah ya ce
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, Allah ya ce kulu wa tamatta'u. Kun ga can mu'minai fa sai musu aka kulu wa shabu hani'an. To su ma sai aka yi musu irin shigen irin magana, amma irin ta izgilanci, ta yanda Bahaushe yake kira cewa me a ce je ka je ka je ka gatse ko, su ma aka ce ku ci wa tamatta'u, ku ji daɗi duniyar gaba ɗaya, kalila, amma fa kusan ɗan kaɗan ne ba. Innakum mujrimun, kufa mujrimai ne. Mujrimi kuma sakamakon sa can ya san zai sha wahala. An gane?
Rayuwar ta duk shekarun da yayi a banza, in ya ga doguwar rayuwa yayi, ko da Allah ya rayar da shi shekara miliyan, da ƙarshe dai zai haɗu da fushi na Allah subhanahu wataala. Da haka kuci kusa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniyar ma, ya ce ad-dunya mata, duniyar ma dan jin daɗin dan kaɗan ne, rayuwa ce ba da ba tsayi, ba jin daɗi ma. Yace wa khairu mata'iha, mafi alkhairin jin daɗin duniya in ma da akwai, sai ne almar'atu salihah, ita ce ka samu mace ta ƙwarai, ita ce jin daɗin duniya. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, kada ka bani matar da za ta sanya ni farfara kafin lokacin farfara ya zo. Zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda jin daɗin duniya, mafificin jin daɗin duniya ba kuɗi ba ne, ba katon gida ba, ba kaza ba kaza ba, menene? Mace ta ƙwarai ita ce jin daɗin ka na duniya. Ko da ya kasance muƙaddara a cikin keji kuke kwala kai da ita. Shi yasa shekuna ko sheku shuyukhina a Sheikh Muqbil, Allah ya gafarta masa, yana ta madalla da mace ta ƙwarai, ya ce walau kanat, ya ce koda ta kasance misla alfahma, koda ta kasance misalin gawayi dan baki ko kana kake da bafara kana ganin sa balarabe, sai na ta madalla da mace ta ƙwarai koda ta kasance baka irin kamar gawayi, ya ce wallahi madalla da ita. An gane? Da haka mace ta gari kake wasa da ita. Mu abin da muke duba kala ko, ai wallahi akwai ibada kuma tai, amma dai wallahi suna yaya ta ai za ta jabalin ɗin nan dai a dai duba ta. Sai ga kamar yadda wani ya zo wajen wani malami cikin magabata, ya ce aka magallahu, ina son na aure, amma ina son na samu fara doguwa siririya, mutune kirki malama. Ya yi lissafa, ya lissafa, ce kai ai da zan samu irin wannan ni ba da za saki ta gida ko ba gawa, yace ni ba da za saki ta gida na aure ta, in dai ka bawa da ka faɗa ai ba zai yi ka samu komai ya cika ba. An gane? Wani shi ma da aka zo yana son kaza, yana son kaza, ce kai wannan sifar ba a samu ta sai a aljanna. To amma mu ya zaka mutum yake, mu haka da daman mu muke. Shi wanda ya faɗa sai kaga shi ba duba kansa, shi ba bai san alfarma aka yi masa ba, da dama daga cikin mu ko alfarma ce ba yawa, shi ba kawai ta haƙura ne, saboda ba mamaki ta duba mutuncinka da addininka sai ta haƙura ta karɓe ka. Amma da za ta duba kala ka kai ba da ta ce a'a. Shi yasa Allah ya yi wa mata baiwa da yawa. Su saɓanin mu ne ko su saɓanin mu, sai ga wani in ka gan shi kamar gawayi, amma ta zo ba ruwanta, sai ta ga tana son sa kamar ta mutu kuma a kansa. Amma kai ne wata aka ce eh wanda kai ina yaya a aka makalla irin taku ka sa a baya haka aka yi, duk wacce ta ki aure da ba ta malamai ce, za ta ai ta malamai ce. Eh kana zo da ce aka makalla ai ga ai ga ta Allah saka da ne, sai da ba ka hakura. Sai sa za ga ai malamai da ban ba kyawawa, saboda daman duk sai wacce ta ki aure ake ɗauko a ba malam, wacce ta ki aure daman kuma mummuna ce. An gane ko? To shi ne wallahi musta'an. Allah ya ce kulu wa tamatta'u, ku ci ku ci ku ci me za ku ci, dan abin da za ku ci a duniya, wa tamatta'u, ku ji daɗi kalilan dan kaɗan, innakum mujrimun, ku mujrimai ne. Allah ya ce wailun yawma idil lil mukazzibin, wuta ko alƙawarin azaba ya tabbata a wannan yinin ga waɗanda suke ƙaryata cewa ranar alƙiyama Allah ba zai azabtar da mujrimai ba. Sai Allah ya ce me?
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون.
Na'am, Allah ya ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Haka nan su waɗannan kafiran masu ƙaryata alkiyama da makoma ta muminai da kafirai, idan an ce da su irka'u, ku yi sujjada, manufa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam da malamai masu yin wa'azi sun ce ku yi sallah saboda Allah, ku yi farillai, ku kiyaye su, ku dinga aikata nafilfili domin ku samu tagomashin lada a wajen Allah subhanahu wataala. Idan an ce da su su yi, la yarka'un, ba sa yin ruku, ba sa sallah, sai su da yin izgilanci ma. Suka ce qalu ya Shu'aibu, a salatuka ta'muruka an natruka ma kana ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Suka ce a ya kai Shu'aib, wai sallar da muka ga kana yawan yi ita ce take umartarka da mu gujewa abin da muke bauta, abin da iyayenmu suke bauta, ko ita take hana ka, take umartarka da wai kada mu ji daɗi da dukiyarmu abin da muka ga dama? Kaga abin da kaga dama da kana da kuɗi Allah ya ce kai. Sai wani izgilanci suka ce innaka la'antal halimu alhalimu rashid, lalle hakika fa kai ne alhalim, wai mai yawan haƙuri ko ar-rashid shirye. Wannan mai da izgilanci ko na to kaga izgilancin da suka yi kenan. Da haka da suka yi sai suka samu sakamakon izgilancin nasu. An gane? Shi yasa za mu ga kafirai lokacin da Allah ya saukar da salatul khawf, an saukar da ita ne saboda kafirai ana yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce me? Suka ce ai yanda za ku bari lokacin sallah, suna da wata ibada sallah, in suka zo ba abin da suke bari idan lokacin sallah yayi, ba abin da suke ɗaukar sa da muhimmanci sai wannan sallah. In sun fara kawai, kamar da Allah ya ce fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai kawai sai kafirai suka ce kawai tsaya su ne tsaya lokacin kuna ruku'u ko sujada sai su gama da ku gaba ɗaya. Sai Allah sai ya halatta salatul khawf, wasu in sai ruku'u, wasu suna tsaye suna hanguwa, an su yi sujada wasu suna tsaye, sai sun ɗago waɗannan sai su dinga fuskanta abokan gaba rago, sai suka ci kai wannan waya aka suka gano mu ne abin da suke so Allah ya hala ko. To dan a nuna ma muhimmancin sallah a wajen yaƙin ma. To da haka su in an ce da su ku ruku'u ba sa yin ruku'u. Ka kula, wannan na nuna cewa kafirai an umarce su kamar yadda kai ma aka umarce ka da sallah. Allah yanzu kafiri in yaje sai an tambaye shi me yasa baka yi sallah ba, tare da in ma yayi in ba imani kuma ba za a karɓa ba. Shi yasa za mu ga kamar yadda muka yi suratul Tabara ko tafsiri, Allah subhanahu wataala ya gaya mana me akan kafirai: ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wata saqara? Sai suka ce na farko qalu lam nakum minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Kaga an umarce su. Haka nan an umarce su da ɗaiɗaikun ayyuka, zakka, wailul lil mushrikina alladina la yu'tuna zakata. Allah ya ce wuta ta tabbata ga mushrikai waɗanda ba sa ba da me zakka. Amma da arne zai ba da zakka ga imani, Allah zai karɓa? Kamar bai yi ba ne, amma kuma sai kuma an tambaye shi me yasa ba kai ba. An gane? Da haka Allah ya ce idan an ce ku yi ruku'u ba sa ruku'u. Allah ya ce wailun yawma idil lil mukazzibin, ya ce alƙawarin narkon azaba ya tabbata a wannan yinin ga masu ƙaryatawa, wanda suke cewa ai ba Allah bai hala bai sanya ai sallah ba, bai kuma hani ai shirka ba, bai umarni a kaɗaita shi ba, bai haka. An gane? Wuta ta tabbata a kansu. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin, to da wannan labari ne ba'dahu, bayan alqur'ani, yu'minun, da za su imani da shi? Da akwai shi ne mu kawo musu shi? Babu. Duk wata magana ba ta kai me ba alqur'ani. To an zo musu da shi ba su imani ba, to kai da wanda ta magana kake so su imani? Babu. Daga Ibnu Kasir ya ce ai idan ba su imani da wannan alqur'anin ba, to da wannan magana ne za su imani da shi? So suke a karanta musu Bible ko a karanta musu constitution? A dokar ƙasa a ce ai kaza, dokar ƙasa ta baka damar kai kaza ko kakkai kaza. Ba su magana, ba su imani da maganar Allah ba. Wancan magana duk kaskantacciya ta inda ba ta Allah ba. An gane? Da haka mu kiyaye wannan. Kuma ya sake ko fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, yana raddi ga ɗan Qalaqatu da suke fassara wannan aya, wai da wannan hadisi ne ba alqur'ani zaka imani. Ka gane abin da suke ta kenan? Kaga wannan tafsiri ne na qalaqatanci kamar da Malam Sa'id ya faɗa.
Domin in mun tafi a haka, mu ma mun fassara Alqur'ani aka haka, sai mu kasance against ɗin su, haka sun za mu ce Allah ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith. Amma ce ai to in haka ne, ai Allah ya ce ka banni da wanda suke ƙaryata wannan hadisin. To ya an samu cin karo kenan. In dai za mu ce hadisi hadisi ake nufi, to Allah ya ce ka banni da su kawai. Ya musu alƙawarin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu yi musu istidraji, mu bar su, mu ta buɗa musu ta yanda ba su sani ba, amma wa umli lahum inna kaidi matin. Muna musu talala ne. Allah ya ce kaidi na mai ƙarfi ne, in mun kama su ba za su kubce ba. Kaga ba daidai ba ne ko? Wannan irin tafsirin nan na ƙala ƙatanci shine irin wanda ɗaya Bauchi shi ma yake yi akan ne gaban ɗariƙa. Wa Allah istaqamu ala ɗariƙati, ina cewa wai Allah yana cewa da mutane za su yi riƙo da ɗariƙa. Kaga haka ne sai kai ma kai musu ƙala ƙatancin kenan ko? Tare da bai halatta ba, saboda ba a raddin batil da batil a sunna, dan yayi ba za ka yi ba. Amma ilzami in dai wancan an fassara, to me zai fassara mana faɗa Allah subhanahu wataala da yake ce mana me a cikin suratul Nisa? Na'am, na'am, Allah yana faɗa mana akan ad-dariq, ya ce illa dariqa jahannama wala yahdihim dariqa. Allah wala yahdihim dariqa, Allah ce ba zai shiryar da su hanya ba, dariqa kenan an fassara. Yace illa dariqa jahannama, sai dariqa ta wutar jahannama. Na'am, kaga ba haka ba ne ko? Da haka komai kamar yadda muka faɗa a baya, da yadda zaka je ka dai ƙoƙari ke fassara addini da abin da magabata suka fassara addini da shi, sai ka rabauta duniya da lahiran Allah ya ta. Na'am, abin da za mu rufe da shi, abin da Kasir ya kawo daga Ibn Abi Hatim, ya kawo da sanadinsa har zuwa kan Abu Huraira, wanda yake rawaito da shi, ya ce Abu ya rawaito zuwa kan Abu Huraira yana cewa ya karanta wal mursalati, sai ya karanta har zuwa faɗin fa bi ayyi hadithin ba'da yu'minun, sai ce duk wanda ya karanta wannan falyaqul amantu billah, ya ce na imani da Allah, wa bima anzala, da abin da Allah ya saukar. Wa qad taqaddama hadha alhadith fi surati alqiyamah, ya ce hadisin ya gabata a cikin suratul qiyamah. Manufa nan ba wai sai ka faɗa da bakinka ba in ya asar din ya inganta, manufa a ayyukan kai kasance haka. Ba muna nufin mata ya karanta fa bi ayyi hadithin ba'da yu'minun a sallah sai ce amantu billahi wa bima anzala Allah. An gane? Ba haka ake ne, a manufa kai imani da Allah da abin da Allah subhanahu wataala ya sauka. Kamar yadda a can za a ce abin nan a cikin suratu abin nan ko da muke ta abin nan faɗan Allah subhanahu wataala, alaysa Allah bi ahkamil hakimin, sai mu ce bala ko. To wannan shi ma ba haka ba ne. In za ka faɗa ba sai ka faɗa da baki, aiki ya dace mu gani. Shin ba Allah ne mafi hukuncin masu hukunci ba, wanda ya zo da Alƙur'ani wanda cikinsa duk gaba ɗaya hikima ce a ciki da umarni da hani, sai mu ga wannan ka ce bala ɗin a ayyukanka. An gane? Ayyukanka su kasance ka amsa dokoki na Allah subhanahu wataala, abin da ya umarta ka aikata, abin da ya hani ka nesanta, abin da ya ba da labari ka gasgata zuwa ƙarshe. Wannan shine a taƙaice. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.